Barka da zuwa wannan channel tamu mai suna Aminu AZ. Da fatan za ku danna mana alamar subscribe idan wannan ne farkon zuwan ka channel. Da fatan kuma za ka yi hakan, dan Allah kuma muna roƙo kai mana liking akan wannan bidiyo. Wasu sirrika guda biyu. Na farko shine kar ka damu da masu yi maka dariya a farkon fara yin wani abu. Idan Allah ya so, wata rana su ne za su tafa maka. Ma'ana, abin da wannan abu yake nufi shine duk wani abu da za ka yi a rayuwarka, kana da wani ƙuduri a rayuwarka wanda kake so ka cimma shi wannan ƙudurin. To da yawa za ka ga mutane wasu idan abu musamman ma ba a fara yi ba a wurarenka, ko kuma ba wanda suke irin wannan abu, ko kuma baƙo ne a wurinsu, to mutane tabbas za ka fuskanci ƙalubale daga gare su na cewar kai wane yanzu kaza da kaza, yanzu kai wane kaza za ka yi, sai a yi maka dariya ko kuma a dinga gaya ma abin da zai sage maka gwiwa. To amma ka sani cewar duk wannan maganganun nasu kar ya taɓa maka tasiri, domin yana maka tasiri a lokacin ne ka samu matsalar rashin cika wannan burin naka. Burinka ba zai taɓa cika ba matuƙar kana la'akari da maganar da za su gaya maka. Domin me? Duk mutanen da kake tare da su ka ce za ka kawo wani sabon abu ko kuma wanda ba a taɓa yi ba, ko kuma kana da wani ra'ayi. To akan wannan abubuwan naka tabbas za ka fuskanci ƙalubale ga wurin mutane, abokanka da sauran 'yan uwa, wani lokacin ma har daga gida. Domin duk wani baƙon abu idan ya zo, dole sai an samu ƙalubale a cikinsa. Idan ka koma tarihi za ka ga haka ne annabawa da sauran duk wasu fitattun mutane da suka zama wasu abu a duniya, ka je ka binciki tarihinsu, za ka ga sun sami irin waɗannan matsalolin na ƙalubalen rayuwa. Sai abu na biyu, ka tabbatar ka ɓoye burinka a cikin zuciyarka kai kaɗai. Kafin ka sanarwa da wani, lallai ka ɓoye wannan burin naka a cikin zuciyarka. Domin yawan furta cewa zan yi kaza, zan yi kaza, tabbas sai wani ya gaya maka abin da shi ma zai sare maka gwiwa. Amma idan ka kasance ka ɓoye, ba za ka taɓa samun wannan matsalar ba ta wannan abu game da wanda ka gaya wa. Sai dai kawai ya ga kana aiwatar da abunka, kana yin abubuwanka ba tare da ya gano ba, ya kuma ce wani abu ma a kai. Kai kaɗai ka san me kake yi. Don haka dole ne ka kasance mai ɓoyewa. In dai ba wanda ka san tabbas zai taimaka maka ba, ko kuma yana da ilimi akan wannan abun da kake so ka yi, ya fi ka sani da ilimi kuma shi ma yana yi, to tabbas wannan zai taimake ka. Amma matuƙar ba ka samu wanda yake da irin wannan ilimin abun ba, ko kuma ya ma san wannan abun, tabbas zai sare maka gwiwa ne ta hanyar maganganun da zai gaya maka. Muna fata za ku danna mana liking domin shi ne zai gane cewar kuna jin daɗin wannan bidiyo namu. Mun gode. Muna son ku yi mana subscribing idan ba ku yi ba, ku share. Mun gode.